أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كلوا واشربوا هنيئا بما أسلفتم في الأيام الخالية.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ هدري لنا بهذا المحضر والتأتي في بنظرة تأتي لنا بالظفر. الحمد لله، muna gode wa Allah tabaraka wa ta'ala ya nuna mana irin wannan rana. Yau muna Asabar 20 ga watan Ramadan, hijira Annabi alaihi salatu wassalam shekara ta 1445 bayan hijirarsa daga Makka zuwa Madina sallallahu ta'ala alaihi wasallam, wacce ta yi daidai da 30 ga watan uku na miladiya shekara ta 2024. Muna cikin wannan babbar mu'jiza ta Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, wacce muke maimaitawa a kullum cewa munasabar ta watan Ramadana da Allah ya saukar da ita, kuma musamman a irin waɗannan kwanaki guda 10 na ƙarshe da muka fara shiga cikin darerakinsu. Muna fata Allah tabaraka wa ta'ala ya ‘yanta mu daga cikin waɗanda yake ‘yantawa a cikin wannan wata, musamman a cikin irin waɗannan dareraki masu albarka. Muna cikin wannan sura, Suratul Haqqa. Tarwa da kuma sai a kawo man uti kitabahu bi yamini. Mumini ya kwantar da hankalinsa, shine za a baiwa littafi a hannun dama, ya ci jarabawa. Amma kawo magana Sayyidina Umaru bin al-Khattabi, Allah ya kare da gare shi. To Sayyidina Umar da ire-irensa waɗanda duk aka ba su littafin sa a hannun dama, Alƙur'ani sai ya ce wannan mutum sai ya dinga cewa fa ya kula haƙu in ƙura'u kitabiya. Jama'a, ku zo ku gani, ku karanta littafi na, wallahi na ci jarabawa, wallahi na yi nasara. Duk wanda ya samu nasara farin ciki yake kai result ɗinsa gida, ya kai result ɗinsa cikin masoyansa. Yaya take? Sai Allah ya gaya ma yadda take. Qutufuha, abin ɗasarta, abin tsinka a ciki na 'ya'yan itatuwa da kayan daɗi, daniya, dab suke. To duk masu bibiya ma a cikin wannan tafsiri na fira da tafsiri, jiya a daidai na mun kwana, lokaci ya cin mana, muna cikin roro a cikin wannan dausayi na tafsiri saboda bayanai da jagora ya bar mana gado, sai lokaci ya cin mana. To muka ce mun kwana a cikin aljanna kane kane. To yanzu ma za mu ci gaba, muna cikin ta. Kuma ba fita za mu yi ba tun da mun shigo. Yau ai ba za mu fita daga aljanna ba, ko da kisoshin aljanna ya wuce a cikin nassi, mu dai muna cikin aljanna. Yauwa, saboda haka magana aljanna ya ce qaribun ya tanawalu hal qa'im wal qa'idu wal mutaji'u. Ai kayan aljanna dabi yake da ɗan aljanna, wanda yake tsaye da wanda yake kwance da wanda yake tsugune, duka za su sha kayan aljanna sun shiga aljanna. Sai aka kawo magana talakawa, matsayin talakawa, talakawa fitik da suka sha wahalar rayuwa a duniya, saboda talauci wani abu ne mai wahala, kuma Allah ya kaddara sai an yi talaka. Duk wadata da kake gani, in an saki wadata, duk matsayi da za a kai a rayuwa, sai an samu talakan da shi kuma yana cikin matsala, kuma duk matsalar wasu wani yana cikin wadata. Haka Allah ya ajiye. Ba mu karanta fannin tattalin arzikin ƙasa ba, Amma ni tuni na fahimta cikin Alƙur'ani, banki na ƙasa da banki na duniya akwai iya adadin da ake bugawa na kuɗaɗe kowace ƙasa. Sai daga baya kuma muka ji haka ga waɗanda suke gwanayen tsarin tattalin arzikin ƙasa. Amma daman da tunaninmu, to wai kuɗin nan da ake cewa sun yi kaɗan, sun yi kaɗan, to a ita bugawa ma. Ai ƙwaƙwalwarka za ta baka haka. Me yasa za a ce kuɗin ƙasa sun yi kaɗan? Tun da buga ake printing ne, ba zai je a shiga a samu printer ba? Ai ta bugawa, ai ta bugawa har kowa ya samu. To ba haka abin yake ba. A ƙa'ida akwai adadin abin da ake bugawa. To Allah ya faɗa haka a cikin Qur'ani. Me ya ce? Walau basata Allahu rizqa li ibadihi labaghaw fil ardi. Inda za a ce duk arziki kowa kan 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 daidai wa daida ne, to duniya ta tace daga aiki, ba wanda zai wani aiki. Yanzu idan Awwalu yana da miliyan 1000, Sani yana da miliyan 1000, Salisu yana da miliyan 1000, Awwala tana da miliyan 1000, kowa ya mallaki miliyan 1000, kowa ya mallaki tiriliyan, duk mutanen Najeriya. To ina za ka samu masu soya kwasai? Ina za ka samu shushena? Waye zai ma tallar rake? Kai mai rake kawo ce, kai ma kawo. Kai mai ruwa, zo ka kawo ruwa a saya. Ya ce, na nawa ka mallaka? Tiriliyan gare ka, tiriliyan gare. To sai dai a yi ragas a mutu. Ba wanda zai wani aiki. Shine walau basata Allahu rizqa li ibadihi la baghaw fil ard. Abin da yasa na kawo maka talauci da Allah ya sanya a wasu, duk da mutum ba zai fata ya zama talaka ba, amma idan Allah ya kaddara talaucin mutum, Allah ya ajiye masa talauci, to wannan hukunci ne na Allah. Mutum ya karɓa, ya godiya ga Allah, kuma ya ci gaba da addu'a Allah ya fidda shi. Amma idan an yi haƙuri, an bauta wa Allah, to talaucin a lahira yana da rana. A ƙwarai da gaske talauci yana da rana a lahira. Kuma kada mutum a ɗora masa talauci ya tsammanin iya talauci ne satifiket ɗinsa kawai na samun yardar Allah, dole sai ya bi Allah tukuna. Sai ya zama na ya yi haƙuri ya bi Allah ta lamarin abin da manzo Allah ya kawo. Shi ne abin da ya kawo nan, ya ce idan an shiga aljanna, talakawan musulmai idan sun zo za a yi musu hisabi, wanda suka yi gaskiya, suka yi ibada, suka yi haƙuri, idan suka zo gurin hisabi sai Allah ya kira wasu, zai musu hisabi kenan. Hakamul hakimi na Allah zai musu hisabi, wanda suka bi Allah suka yi haƙuri. Sai ya ce kai halummu hal indakum ma tuhasabuna bihi, kuma akwai abin da za a yi muku hisabi da shi? Talakawa abin da Allah zai tambaye su kenan. Qalu, talaka sai su ce rabbana, ya Ubangijinmu, ta'lamu annana laysa indana ma nuhasabu. Allah, mu dai mun san ka san a gurinmu mai muka ajiye, me muka ba mu ajiye ba, ba mu ba wasu ajiya ba. Ana fa magana ta talakawan da suka ji tsoron Allah. Ai ka san babu abin da za a yi mana hisabi. Ka jarrabe mu da kinko, talauci, ka jarrabe mu da shi, ka ba da dukiya da yawa, ka ba da sarauta da matsayi wanda kowa yanzu so yake a ce shine wane ko ya san wane, kuma Allah ya kaddara wani, ko ka san wane ko duk duniya ka sani, Allah ya je ka talaka ne kai, wallahi talaka ne kai. Sai ne wa alam annal ummata law ma'at ala an yanfa'uka bi shay'in lam yanfa'uka illa bi shay'in qad katabahu Allahu laka, wa in jitama'u ala an yadurruka bi shay'in lam yadurruka illa bi shay'in qad katabahu Allahu alayka. Ji Rasulullahi kuma ya ƙara ya ce rufi'atil aqlamu wa jaffatis suhuf. An riga an ɗauke alƙalma, takardu sun riga sun bushe. Saboda haka talaka ka ji tsoron Allah kawai. Duk mai takka da waye, na san wani, na san wani, mun zauna. To daga nan sai me? Na san wani, na san wani, mun zauna da wani, daga nan sai me? Ku gama sanin wanda ka sani, ba abin da za ka amfana. Duk ran da za ka je ma sai ya zama na ba kuɗin hannu. Kuma saboda kai aka riƙe, saboda kakka samu. Hikima ce ta Ubangiji. Saboda haka su talakawa waɗanda suka bi Allah suka yi haƙuri za su gaya wa Allah, Allah ba mu da komai ka sani.
Mu dai a gurin mu yanzu ba abin da za a yi wa hisabi. Fa yaqulu, sai Allah ya ce kun yi gaskiya, yanzu ku shiga aljanna kawai. Talakawan fa da suka bi Allah kenan. Ayi za wasu malamai masu barkwanci suke cewa wai talakawan da suka mutu a zamanin wani shugaban kasa kawai suka je lahira ma ta za su wuce aljanna. Yana kawo irin wannan ne dan raha, amma ya samu madogara a irin gurin nan. Amma talakawan ba sai sun bi Allah. Kuma na wancan lokacin ma, to na yanzu kenan ma, idan har na wancan ai a lokacin Abacha ne yake faɗa wannan, gara ma fito da abun fili. Wani malami mai barkwanci ne a wa'azinsa yake cewa duk talakan da ya mutu a zamanin Abacha, saboda bala'in tsadan kayan rayuwa da waye da wahala, in ya je lahira ta zai kai ina talakawan da suka mutu lokacin Abacha, ga su ga su, ya ce ku tafi aljanna ba hisabi, an gama muku hisabi tun a duniya. To da yanzu zai dawo shi kansa. Waɗannan ko kiransa ma ba za kawai da sun je wuce za su ko jira ba za su yi. To ba san kuma abin da za a yi ba, Allah da shi ne Allah. Saboda haka su irin waɗannan talakawa waɗanda Allah tabaraka wa ta'ala suka bi Allah, sai ce kun yi gaskiya, ku shiga aljanna. Sai talakawa sai su shiga aljanna tun kafin masu kuɗi su shiga da shekara irin ta lahira, shekara 250,000. Sai sun je sun huta, sun shantake, sun bararraje, sun gama nutsuwa tukuna masu kuɗi an tsayar da su cak. Nan talaka dama yana harara harara ga masu kuɗi, to nan ne ma zai ce ya ɗan rama, amma ba za su shiga idan har na gaskiyar ne su masu kuɗin da Allah suka samu, za a da ɓata masa lokaci, amma su talakawa za su shiga da wuri. Shine firiya da tafsiri ba muke ciki yau wa shekara rabin shekara 500, kaga shekara 250 kenan. To wannan karatu da ya kawo a cikin nan, karkaja ta da nisa, hadisi ne wanda Imam Tirmidhi ya fitar, Ibn Majah ya fitar daga Abdullahi dan Umaru, ya ce wasu talakawa daga mutanen Makka sun kai ƙara ga manzon Allah irin abubuwan da Allah ya fifita mawadata da su. Sai manzon Allah ya ba su haƙuri, ya ce ya ku tawagar talakawa, ba ku labari mana, ba ku labari. Talakawan muminai, kaga dai akwai sharaɗin imani kenan. Talakawan muminai za su shiga cikin aljanna tun kafin mawadata su shiga da shekara 500 ma. Da shekara 500 za su shiga, ba ma rabin shekara 500 ba. Wannan yana cikin sunan na Ibn Majah a cikin kitabun Zuhudi, saboda a nuna mutum in ya tsinci kansa a cikin talauci, ba wai kururuwa zai dinga yi yana ya shiga uku ya lalace, shi ba ibada, ba girmama bayin Allah, ba sallama manzon Allah, gaba ɗaya a yi masa 2-0. Dan da yawa ko waɗanda ake musu 2-0 a duniya, musamman a irin wannan lokaci, musamman a Najeriya, musamman a arewacin Najeriya. Daga mutum talaka ne fitik, ba cin yau ba na gobe, amma ibadan ma bai santa ba, gaba ma yake da malamai, gaba yake ga waɗanda za su gaya masa Allah ya ce, Annabi Muhammad ya ce, sai ya sharri. To kaga wannan yayi asara 10 da 20 kenan. To Allah ya kare mu. Saboda haka Ibn Majah ya kawo wannan a cikin kitabun Zuhdi, babin nan na gagarumin matsayin da talakawa masu imani, masu ibada, masu haƙuri za su samu, hadisin 4114. A cikin sunan Tirmidhi a cikin kitabun Zuhdi shi ma ya kawo wannan cewa talakawa na muminai za su shiga aljanna kafin mawadata su shiga. To duk dai wannan aka kawo. Akwai hadisi daga Abi Sa'idin, wato Al-Khudri kenan, yace manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce talakawa muhajirai za su shiga aljanna. Wato koda ba muhajirai ba ne sun ci albarkacin muhajiran, za su shiga aljanna kafin masu kuɗi muminai su shiga aljanna da shekara 500. Ibn Abi Shayba ya fitar da wannan hadisi daga Abdullahi dan Amr cewa wato za su tattaru su talakawa idan mutane sun haɗu a filin kiyama, sai Allah ya ce ina talakawan al'umman manzon Allah da waɗanda suke fitin, sai wato sai su zo, sai Allah ya ce da su me yake gare ku abinda za a yi hisabi? Sai su ce da Allah, ya Ubangiji, ai mu ka jarrabe mu da talauci kuma mun yi haƙuri kuma mun bauta ma, Banda fa inda mutum aka ɗora masa talauci ya ƙi haƙuri kuma ya ƙi ibada ya ƙi sallamawa, wallahi banda shi. Yawwa, sharaɗi sai mutum ya yi haƙuri kuma ya sallama wa Allah ya yi ibada. Amma talauci nan a nan na sha maimaitawa ba certificate ba ne na shiga aljanna kawai, sai an yi haƙuri. To shi ne abin da za su gaya wa Allah, wato mun yi haƙuri kuma ka san waɗanda ka ɗorawa dukiya ka ba su da sarauta duk ka ba su, mu baka ba mu ba. Sai a ce da su gaskiya kuka faɗa, ku shiga aljanna tun kafin sauran mutane su shiga masu kuɗin, don sai an tantance su bi zamani da zamani. A cikin kitabun zuhudi, a cikin maganar wato Abdullahi ɗan Amru ɗan As, hadisin 30,504. Wannan karatu mun karanta shi a cikin wannan fira da tafsiri tun a cikin darasi na 16. To wannan wato maganar talaka ake magana, amma mutum ba zai ta roƙa kansa kuma talaucin ba. Ana magana ne ga wanda Allah ya jarraba, don Allah ba zai sanya kowa ya zama mai kuɗi ba. Babban almuhim dai bawa ya san daga Allah yake kurum. In bawa ya san Allah ya huta, ko yana da shi, shi na Allah ne, ko ba shi da shi, shi na Allah ne. Shi mumini so ake zama kamar dabino, rani ya zo ya same shi ganyensa bai girgije ba, damuna ta zo ta same shi ganyensa bai girgije ba, haka dai. To shine imani. Yawwa, kada wadata ta sa ka kangare wa Allah, kamar yadda kada talauci ya sa ka kangare wa Allah. Kai dai bawan Allah ne kudu. In bawa ya samu wannan arzikin to fa ni'ima. Yawwa, wannan shine ƙarashin jawabin mu na jiya, wanda wannan jilsa ko wannan darasi lokaci muke wa duk lokacin da lokaci ya zo dole ne mu samu guri mai tsaya saboda yanayi na lokaci muke wa. Shine abin da yake faɗa a nan. Wa baqiyal aghniya'u, sai talakawa, mun da cikin tafsirin, sai talakawa su tabbata ana musu hisabi. Wannan fa dukiyar fa, babban jan hankali a nan, dukiyar fa ta halarce ba, ta halal ɗin fa halaluha hisabu wa haramuha iqabu. Ta halal ɗin ce za a tsayar da su. Eh, ta halal ɗin fil hisabi yawman kamilan, cikakken wannan rana ta fi yawmin kana miqdaruhu 50,000 sana, su za a yi musu tun kafin su shiga aljanna. Ko da dai a ƙarshe sun shiga aljanna, to amma dai sun sha tsanani. Kaga a wannan rana ai ranar talaka ce ko? Daman Bahaushe dan Hausa ai yayi magana, ya ce ranar gudu matsiyaci sarki ne. Eh, haka Bahaushe yake faɗa, wai ranar gudu matsiyaci sarki ne. Wannan karin magana ce mai ma'ana ƙwarai da gaske. Eh, mutum ba zai gane ranar gudu matsiyaci sarki ba ne sai in waƙi'a ta afka a gari. Allah ya kiyaye, Allah ya kiyaye. A ce a gari akwai wanda ya mallaki gida 10 ko gida 20, ga motoci sai wanda ya so zai hau, ga sutura ga komai, sai aka ce masu ta'asa sun zo sun firgita garin. Shi dama matsayaci ba daga shi sai silifansa ba. Eh, ai kafa mai na ce mamaki ba, shi a lokacin ma ana gudun ba kashe su ba, suna rufa da mai kuɗin. Ta zai mun da ɗaya, mun da ɗaya, mun da ɗaya. To shine, to anan dai a lahira shi talaka anan wato in ya fi bi Allah ya kar magana kenan. Allah ya bar mu na Allah a dukkanin juyawa zamani. Ya ce to ici su yan aljanna nan ba su aljanna, Allah ya sa duka muna ciki. Sai Allah ya ce kulu wa sharabu, ku ci ku sha. Eh, ku ci iya ci, ba magana taƙaice ci a aljanna. Ci iya cinka, ka sha iya shanka. In banda dan aljanna wane ne za a yi masa giya kogi guda? Eh, ana Harun, eh, hamrin lazzatin na giya. Wai in ma ɗan kofi ne ake sha a nan, ɗan aljanna a aljanna giyarsa kogi guda ce, hamrin kuma lazzatin mai daɗi.
Ba wai irin wuski ko Gulder ko kino ko burkutu ko bikili da sauran giyoyi ba ba ban san da ba. Yawa, ba irin wannan ba. A an shi Allah ma sai da ya siffanta 'yan giyan aljanna, la yasma'una fiha lagawan wala ta'sima ko wala kizzaba. Ba magana tambele in an sha giya a natsaki, wala kizzaba, ba ƙaryatawa. Ana Allah yana nuna halayya ɗan giyan duniya, ɗan maye, da maganarsa ta gaske sai ga ya juya ƙarya ne, ba wani waye waye. Wa aljanna in an sha giya ba magana cewa ƙarya ne, a waye waye kai ne, waye waye ne kai, ɗan gata ne. Giya kogi guda, nono kogi guda, zuma kogi guda, ruwa kogi guda. Duk Allah ya bamu. Ba nan muke rigaji ba ko wani wannan cewa mu duk za mu sha ta. Ai duk za mu sha. Dan ta yi khamrin lazzatin lisharibina. Kada wani ga ai an kyamaci giya a duniya, sai Allah ya ce to lisharibina, ga mashaya. Ga wanda suka ga dama za su sha. Wallahi mu za mu sha. Tunda dai a nan ko maran nan ba ma ɗana ba. To kaga a can za mu sha giya sosai. Ko da malam ba zai sha ba, ni wallahi zan sha tawa. Yawa, dan ba zan batta ba. Tunda dai Allah dan mu yayi ta. Lisharibina. To shine kulu wa sharabu, ku ci ku sha. Yuqalu lahum fil janna, za a gaya musu a cikin aljanna, ane musu congratulation, shine muhanni'ina, ana musu tahni'a, farihina, suna cikin farin ciki. Bima asalaftum, me yasa aka tanar dan musu? Aka ce saboda abin da kuka gabatar fil ayyamil khaliya, tun a zamanin duniya da kwanakin da suka wuce, kwanakin da kuka baro na duniya. To wannan aikin da kuka yi, to wannan shine sakamako. Ko kuma Shehul Islam ya ce ko ayyamul khaliya ɗin nan, haƙurin da kuka yi ba ci ba sha a kwanakin da kuke riƙe bakinku da rana, waɗanne kwanaki kenan? Na azumi. To an muku sakamako don wannan, li'annakum amiltum a'malan jamilatan, domin kun yi aiki ayyuka masu kyau, fi ma mabamin ayyamikum fi duniya, cikin abin da ya gabata a kwanakin ku na duniya. Al-ayyamul khaliya ayyamul umri. In an ce ayyamul khaliya, kwanakin da suka gabata a rayuwa kenan. Awil ayyamul khaliya ayyamus siyam, ko kuma ana nufin kwanakin da suka gabata, kwanakin da mutum zai ji tsoron Allah. Shi azumi da tsoron Allah ake yin sa, domin mutum ta aka yi kada ya ci kada ya sha tun dab da bullowar alfijir sai in rana ta faɗi. Kaga sai mai tsoron Allah ne zai cika wannan alƙawarin. Idan mutum ba mai tsoron Allah ba ne, wallahi zai shiga ɗaki ya cika cikinsa da abinci, ya sha ruwa ko ya sha abin zaƙi da sanyi, ya fito kuma yana kai yau ana rana, kuma ƙarya yake yi. To amma sai aka bar azumi tsakaninka da Allah ne, to kuma ana cikawa. To waɗannan su ne za a yi musu wannan sakamako. Al-ayyamu siyami al-khaliya min al-akl, wanda sun wofinta daga ci wa shurbi da sha. Hiya ayyamuna hazihi. Shehul Islami da yake a cikin azumin Ramadana yake wannan tafsiri, ya ce irin waɗannan kwanaki ne namu. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce:
وأما من أوتي كتابه بشماله فيقول يا ليتني لم أوت كتابيه.
To yanzu an gama maganar yan aljanna, za a shiga kuma ɗaya ɗin. Dama opposition ne yayi. Idan an yi magana can, za a yi ɗaya opposition ɗin. In an kawo na azaba, to za a ba musulmai muminai haƙuri. In an kawo rahama kuma, to sai a gaya wa kafiri, to fa kai kan ma ka sa rai ba kaf ka sa rai. Wa amma man uce kitabahu, amma wanda aka bashi littafin sa bishimalihi, a hannun hagu, Allah ya kare mu, shine alkafiru alladhi ya'ti kitabuhu wara zahri, shi littafin da kafirin da littafin da zai zo ta bayansa. Fa yut'anu fa yut'anu malaku fi qalbihi, sai mala'ika ya huda zuciyarsa, wa yakhruju yadahu, ya fito da hannun shi dan wuta, min qalbihi, ta cikin kirjinsa, ila zahrihi, zuwa bayansa. Wa yadribuhu, ya dake shi safahatan, Wato kyakkyawan mari. Mala'ika ya wanka masa mari, ɗan wuta kenan. Shi dama ɗan wuta ai duka ne kawai. A dake shi. Idan aka dake shi sai ya zama na fuskarsa ta juya ta koma baya saboda a fuskanci littafinsa. Fa ya ƙulu. To ɗan wuta a lokacin shi ba zai ce ha'un ƙura'u kitabiya ba. Abinda zai ce ya laita ni, ya kai cuna, na shiga uku, na lalace, in ji ɗan wuta. Ba ji ni ba. Lam uta kitabiya, ina ma ba a bani wannan littafi na ba. Laitani ma arattu ma ra'aitu, kai cona cikin abin da na gani na wannan littafi. Sai Allah ya ce
ولم أدر ما حسابيه.
Ce ni yanzu ban ma gane yadda za a yi min hisabun ba. A tun da ka gani a hannun hagu ai ka san ƙarshen ka ba kyau. Ya ce ni ban gane yadda za a yi min lissafi ba.
يا ليتها كانت القاضية.
Ya kai can raina, shine ya laita ha, ya kai can raina kanatil qadiya, da mai hukunci ta zo, ita ce mutuwa. Ina ma mutuwa bata zo ta ɗaure na ba, shine abin da yake faɗa a nan. Ai laital maut allati mabat fi dunya, kai can mutuwa da ta wuce a duniya, dat ala hayati, wadda ta zarce hukunci akan rayuwata, hatta la ub'asa, hatta la ub'asa, har a ce ba za a tashe ni ba. Ina ma mutuwa ba ta ɗauke ni ba. Ko kuma yana buri ne tamannin ina ma mutuwa ta zo, dangane da amsar karatun nan na hadisin manzon Allah cewa za a zo da ainihin mutuwa da sigar ainihin rago. Mun yi karatu a baya, za a zo da sigar rayuwa da sigar ainihin doki. To sai ya ce ina ma mutuwa ta zo a yanzu ta ɗauke shi. To a lahira ba mutuwa. Kullama na bijan menene min juludin baddalnahum juludan ghayra hali yazuqul azab. Shine ya ce ina ma mutuwa ta zo, ko kuma ina ma mutuwa bata kashi nan ba. Duk da alayi halin tamani ne wanda ba zai tabbata ba. To shi dan wuta yana cewa kuma
ما أغنى عني ماليه.
Gashi ba guri ne na aje a ba da cuwa-cuwa ba, ba cin hanci a bagen tashin alkiyama. Kawai ba wanda zai tsira sai na Allah. Magani annimaliya, ni yanzu duk dukiyar da na tara na dinga fagauniya, dole ko da ha maza ha mata sai na yi kuɗi, ba zan karɓi ƙasƙanci ba, dole in yi kuɗi saboda a girmama ni. An zama ban abin da yake cutar da al'umma kenan. Mutum ya shiga cikin harka ta ɓarna saboda yana ganin wulaƙanta talaka ake ba a sa su a lissafi, shi ma dan kada ya ɗau ɗan wannan wulaƙancin da ake wa talakawa ya je shiga hanyar ɓarna. To a lokacin kuma zai ce magani animaliya, dukiyar gashi kwata-kwata bata wadatar da ni komai ba.
هلك عني سلطانيه.
Sarautar da na nema, ko da ha maza ha mata, dole ko da halin kaka sai an yi sarauta, sai an yi jagoranci, saboda san ɗan adam ga shugabanci. Mutum wani ya riga ya tsufa, ya gama aikinsa na gwamnati ya ta kurkushe, amma jira yake ma ya je gurin gargajiya a naɗa matsatsan ma a sama, saboda wai kada dai ya zamana an yi haƙuri babu girma. Ai da yawa za ga da yawa wasu manya-manyan shugabannin da ake zaɓa ko shugabannin da suka kai matsayi a aikin gwamnati na ɗamara ne ko makamancin haka, idan rayuwar ta ƙare sai kuma mutum ya raƙo gurin sarakunan gargajiya na garinsu. Shi dai dole sai an naɗa masa tsamma a ka. An ce da shi shine kazan kaza, shine kazan kaza, shine kazan kaza, kuma a lokacin shi kenan. To idan bai aikata alhairi da wannan ba, sai ya yi da na sanin wannan abu. Shine wato a halaka anni sultaniya, sarauta ta hallaka ni, ta hallaka ni. Shine wato ƙarfi na da hujjata da ne magana a rayuwa, gashi ina da na sani akan wannan. Wannan dan wuta ne ba da aka bai takarda a hannun hagu. To zai bata mutane lokaci, astaghfirullah. Eh, zai bata mutane lokaci. Eh, yau wannan maganganun dan na banza ne, tun da gaban Allah yake. Saboda haka zai bata wa halara lokaci. Eh, sai Allah ya ce kai, yi mana shiru. Ina mala'iku? Kuzuhu.
خذوه فغلوه ثم الجحيم صلوه.
Sa shi can gaba.
ثم في سلسلة ذرعها 70 ذراعا فاسلكوه.
To bayan yayi wannan maganganu, kai cansa da dukiyarsa ga su ba ta masa amfanin komai ba.
Sarautar da ya dinga samu daga mukami zuwa mukami, ashe bai amfanar da ita a cikin addinin Allah da komai ba. Zai ja lokaci. Allah tabaraka wa ta'ala ce na mala'iku, khuzuhu, ku kama shi. Allah ya gaya mala'iku ce su tafke shi. Sai waɗannan sojojin mala'iku na jahannama, haka yau da salami kana, sai Allah tabaraka wa ta'ala ya ce su kama shi. A idan Allah tabaraka wa ta'ala ya ce su kama shi, mala'iku 100,000 ne za su yi wawarsa. Subhanallah. Mala'iku ba wanda ɗaya ma ya isa, amma kawai jiran umarni suke. Sai mala'iku 100,000 su daka masa wawa. Shine wato ya fita jiru mi'atu alfi malakin, mala'ika 100,000 za su kawo masa farmaki su daka masa wawa, kamar yadda ya zo a tafsirin Qurtubi, a cikin tafsirin nan na juz'i na 18, shafi na 272 kenan. Haka ya zo a cikin Ibn Kasir ma, ya zo a cikin tafsirin Ibn Kasir a juz'i na 4, shafi na 411. Saboda haka su tafke shi. Kulluhum, kowane mala'ika a cikin mala'iku 100,000 ɗin nan, a hannunsa akwai silsila, sarƙa kenan. Kowa yana ƙoƙarin cafke shi, ci kukuye shi. Sai su ɗaure shi a cikin mari, su sa shi a cikin sarƙa. Ko gullu, ku sa shi a cikin mari, wato su yi masa wato gulul, su sa masa hukumi, hannunsa ya biyo ta wuyarsa, sai su ɗaure shi. Sai Allah ce sun mar jahima salluhu, ai sun masalluhul jahima. Sai aka yi takadimin maf'ulin nan kula, ku jefa shi a cikin wutar jahimu. Sai su jefa shi, wuta ce wato wadda take a bar ƙonawa, sai a jefa shi a cikin wuta. Allah ya kare mu. Summa fi silsilatin, sannan a cikin ma a sake ninka masa sarƙoƙin ɗaurewa. Zar'uha, tsawonta, tsawon wannan sarƙar da za a ɗaure shi a tamke shi, 70 zira'an, kamu zira'i 70 ne fa irin na mala'ika, ba fa irin na mutane ba. Ko kuma saba'unan nan irin yaren larabci ne da suke lissafi da 70, wanda ba 70 ce ta goma goma gida bakwai ba, wato lissafi ne mara adadi, ko dai zira'in mala'ika kenan. Fasulku, ku jefa shi a ciki, ku ɗaure shi, ausiku bi silsilatin zarwa 70 zira'an, kullu malakin ya ati bi silsilatin, kowane mala'ika zai zo da sarƙa, wato mari kenan, sasari, ya ɗaure wannan bawa kafiri da wannan marirrika, kuma a jefa shi cikin wutar jahannama, azaba kenan. To a nan sai yake takadiri aka ce me ya jawo masa wannan bala'i shi dan wuta? Lima, me ya jawo? To bari mu ji dalilin da iska jefa shi a cikin wuta. Allah ya ce
إنه كان لا يؤمن بالله العظيم.
Innahu, abin da yasa za a jefa shi a cikin wuta ɗin nan, a daure shi da mararruka da sasari da sarƙoƙi, la yu'minu billahi, bai imani da Allah ba. Amma ana gaya masa akwai Allah ta yake ai ba a dai. To shi dai imani abin da baka gani ba ka gaya ma kai da shi ake kira imani. Amma in sai an je lahira ne kiri da muzu, ai ba imani ba ne. Bai imani da Allah mai girma ba.
ولا يحض على طعام المسكين.
Kuma baya zaburar da masu wadata akan su ciyar da miskinai talaka. A nan karatu ne kala biyu. Marowaci ya shiga bala'i, wanda kuma yake ƙarƙashin mawadaci wanda ake shawara da shi za a ɗan taimakawa sai ce alhaji a bar wannan. Eh, alhaji ai akwai irin su yan kare ka shigo. Eh, ai alhaji kawai a ƙyale su wannan, kawai da ƙyale su aka. To kai ma sai ka ci kaza kazan ka a lahira, tunda hana haka ki. Wanda yake ƙasa, ko mata ne, ko 'ya'ya ne, ko abokai ne, ko yara ne, wanda za su yi ƙoƙarin hanawa. Kaga ana Allah ce wala yahuddu ala ta'amil miskin, baya zaburarwa. Kaga ga azaban marwaci, ga azaban mai zuga mai akwai. Sababin dukuli fin nari shay'ani, dalilin shiga wutar wannan kafiri abubuwa guda biyu ne: adamul imani billahi wa adamul it'amil miskin. Da ya imani da Allah ba kuma bai taimaka an ciyar da miskinai ba. Wa adama habbil gairi, kuma ga wai dan shi bai ciyar din ba, tasa ta rashin ciyarwa tana nan, Bal li'ajali annahu ma habba ghayrahu ala al-id'am, saboda dalilin bai zabarar, bai kwadaitar da magana cewa ba. Ashe duk mutumin da ya ce a ciyar din, to shi ma yana da ladan ciyarwa din. Adallu ala alkhairi ka fa'ili, haka annabi ya faɗa a cikin hadisi, wanda ya nuna a yi aikin alkhairi, in an karɓa an yi aikin alkhairi, to shi ma zai samu wannan. Ko hadisi nan da manzo Allah yake cewa ayyuhan nas abshu salam wa atimu ta'am wa sallu bil laili wan nasu niyam tadkhulul jannata bi salam. To Allah ya ba mu ikon cewar kuma mazabarar da amaciyar din. Musamman wannan karatu na bana da an yi magana cewa kaga dai maganar wanda aka fito ta cikin suratul qalam, ai an yi magana waɗannan yara. Duk mai akwai ya san wannan kissa, in yi amfani da ita Allah zai taimake shi akan ta. Saboda su riyawa suka yi Allah ya ƙone, kuma da suka janye suka gane sun yi kuskure sai Allah ya dawo. Wayan kuntum udina kenan. Kana min haqqil abd, ya zama daga cikin haƙƙin bawa ya ciyar kuma ya zaburar da wasu su ciyar. Falamma lam yahub, lokacin da bai zaburar ba akan waninsa, sawa'an duk ɗaya ne ko da shi ɗin ya ciyar, to shi ma rashin zaburarwar zai zama an shigar da shi cikin wuta akan wannan. Shi sa Abdullahi dan Abbasu, Allah ya ƙara yarda gare shi, yake gayawa wata baiwar Allah, yake cewa ke ki ciyar da miskinai, ciyar da miskinai ɗin nan kin cire wato kukumi, ganin cire kukumin azaba, sannan ciyarwar yana cire ɗaya ɗin. In mutum ya yi sadaka ya ciyar, to Allah tabaraka ta'ala sai ya kwance shi daga cikin hukumin azaba. Yace innahu kana la yu'minu billahi al-azim, domin shi bai imani da Allah mai girma ba. Idza amana billahi, idan bawa ya imani da Allah, fakka nisbal gilli, ya fitar da ainihin rabin hukumin da za a yi masa. Wala yahuddu ala ta'amil miskin, kuma idan ya zabarar aka ciyar da miskinai, talakawa kenan, wanda a yanzu kai waye da Hausa ma a ce almajirai. Yawa, kawai in kace almajirai shikenan. Wala budda min al-id'ami, ba makawa ga dan adam inda yana so ya samu cikakken imani da yarda a gurin Allah, to ya ciyar. As-safa'u shajaratun fil janna, ita kyauta sunanta bishiya ce a cikin aljanna. Man sahiya, wanda duk yayi kyauta, tamassaka bi husnin, yayi riko da wannan reshe da reshe daga cikin wannan bishiya, hatta ya dukhula aljannata, har ya shiga aljanna. Wa shuhu, rowa ko ƙauro, shajaratun, ita ma bishiya ce, fil jahimi, a cikin wuta. Man shaha, duk wanda ya rowa, a haza bi husnin, shi ma yayi riko da ɗaya wani reshe ne, hatta ya dukhula nar, har ya shiga wuta. Haka wannan ainihin karatu ya zo, wanda ya yi fitar da hadisin cewa wannan cewa kyauta bishiya ce a cikin aljanna yana nan cikin Daraqutni daga Aliyu, haka Imam Al-Baihaqi ya kawo daga Abi Huraira a cikin Jami'u Sagiri, juz'i na 2, shafi na 400, shafi na 4803 ne. Ya riga ya gabata tun akan darasi na 51 kenan. To Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wannan da ya shiga wuta aka bashi takardarsa a hannun hagu, ya ta dana sanin mulkinsa, ya ta dana sanin sarautarsa, aka ce a jefa shi a wuta kai ɓata wa halara lokaci, halara Allah kenan. Saboda kaza yayi, bai imani da Allah ba, bai ciyar ba, ya zo ina kai can dukiyarsa, kai can mulkinsa. Sai Allah ya ce to har yanzu shi din ai wala Allah a duniya yana da bodyguard ko yana da wasu ƴan takife wanda za su ce da a taɓa Alhaji sai ransu ba sai in ba sa numfashi. To a can ba fa za ka gansu ba. Yawa kowa ya kama gabansa. Ka sa akwai soyayya ce ai mu in dai da ran mai yana numfashi ba za mu yadda a taɓa wani ba. To Allah ya ce to suna ina, me ya ce ana?
فليس له اليوم هاهنا حميم.
Ya ce al-yawma, in ji Allah kenan, a yau falaisa lahu hamimun, ba shi da mai kariya hahuna a nan. Ina wani makusaci da zai ce ba za a yi masa azaba ba? Babu. Allah ya ce
ولا طعام إلا من غسلين.
Kuma ba za a ba shi wani abinci ba sai abincin da ake kira gislin. Me gislin? Ruwan ciwo da jini na 'yan wuta da gwalo ne, shi za a ba su su sha. Ko wata bishiya ce sunanta kenan a cikin wuta.
Allah ya ce
لا يأكله إلا الخاطئون.
Ba mai cin wannan abincin gisilin sai masu kuskure, kafirai kenan wanda ba su yi imani da Allah ba.
فلا أقسم بما تبصرون وما لا تبصرون.
Ina yin rantsuwa da abin da kuke iya gani, in na ga dama ma in rantse da abin da ba ku iya gani. Ladin za'ida ce a ka'idar Larabci.
إنه لقول رسول كريم.
Hakika wannan Alƙur'ani faɗi ne na ma'aiki mai girma, mala'ika Jibril ma'aiki ne zuwa ga manzon Allah, shi ko manzon Allah ma'aiki ne a gurin Allah. So da yawa Allah yana kawar da Jibrilin ya ce wa innaka latulqal qur'ana min ladun hakimin alim. Ka ana jefa ma Alƙur'ani daga wanda yake gwani ne masani, Allah kenan.
وما هو بقول شاعر قليلا ما تؤمنون.
Alƙur'ani ba faɗin mawaƙi ba ne, bai daidai da irin faɗin mawaƙa ba. Haza ajallu min ash-shi'r, ya fi waƙa. Gashi ya fi waƙa sauƙin faɗa, amma an kasa yin irin wannan. Saboda shi Sayyidina Rasulullahi lokacin da ya bayyana a cikin da'irar zamanin waƙe ya bayyana. Larabawa suna alfahari da waƙe da kuɗu ba. Balarabe ba ma san haifa masa ƴa mace, saboda kawai ya fi son ɗa namiji wanda zai ɗaukar masa fansa wajen huɗubobi da ake competition ko World Cup na waƙa. Mun karanta asirayi a kasuwar Ukaza da Mijanna da Zilmijaz, ba nan ake shekara-shekara ba, kowa ya rubuta waƙensa, Larabawa suna alfahari da shi. Mutum ya rubuta waƙa baiti 1000, in an haɗu da sauran ƙabilu ya miƙe a daga erero baitin gaba ɗaya ya ce ina 'yan ƙabila su wane, inda wanda ya isa da mai da fasihi a cikinsu ya zo ya kawo mana wannan baiti 1000. Take wani zai shiga tsima kamar an kaɗa masa gangi, ya zo baitin rubu a take aka faɗa ba nan, amma saboda ƙwaƙwalwar Balarabe ya haddace a take, sai ya biyo su tiriyan tiriyan ya dire. Kai yanzu ko baiti, ni yanzu ko baiti uku aka karanta ba wa kai ɗin ba ni ɗin jikuna. An sai ka sai da kama kame ya ce yaya ma Nura yaya ma sai ka za a faɗa yi misali. To amma Balarabe ya kawo baiti 1000 da ka, kuma ya ƙara wani baiti 1000 ya ce inda wanda ya sai sake zuwa yi. Haka annabi ya same su. Kaga waƙa ce, waƙa ba ta yiwa sai daga gwani, ba kowa ne ya iya waƙe ba. Da kake gani mutum zai iya ma zance tiriyan tiriyan, amma ka ce mai da shi baiti zai masa wahala. To Allah sai ka abin da yake wanda ana ganin kamar ya fi sauƙi, shine zancen zube, ba ma waƙen ba. Inda waƙe annabi ya kawo sai a ce to ai daman ba kowa ya iya ba. Domin ita mu'jiza, abin da ake kira mu'jiza, abin da za ka iya yi a ce ka yi ka kasa, to an fi ƙarfinka. Amma daman idan ba za ka iya ba kuma aka ce ka yi ba ka iya ɗin ba, ba ƙure ka ba. Idan mutum ya zo ya ce in ka isa ka tashi kai fuffuke kamar bainu ko kamar hankaka, a ce ai ka san ba fuffuke ake mun ba. To ba mu'jiza abin da za ka iya, kana zaune a ce kwanta, kwanciya ta a ce to miƙe, ka kasa, ai kaga za ka iya wannan. To shi sa aka kawo zancen zube wanda ya gagari Larabawa, ba waƙen ba, ba wajen annabi zai iya waƙe ba, shi za aka haramta masa waƙen kwata-kwata. Amma yana yin rajizi ai nisa Abdullahi ɗan Rawaha. To shine Allah ya ce to wannan ba ma waƙe ba ne, zancen zube ne. In za ku iya bismillah. Wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina fa'atu bi suratin min mithlihi wad'u shuhada'akum min dunillahi in kuntum sadiqin. Fa in lam tafa'alu wa lam tafa'alu fattaqun nar allati waquduha an-nasu wal hijara uiddat lil kafirin. Wala bi qawli, wato ba zance ne na mawaki ba, amma waƙoƙi can da Allah ya kawo surar waƙa wa shu'ara yattabi'umul ghawun alam tara anna fi kulli wadin yahimun wa annahum yaquluna ma la yaf'alun illa allazina amanu wa amilus salihati wa intasaru min ba'di ma zulimu wa zakaru Allaha min ba'di ma zulimu wa intasaru min ba'di ma zulimu wa sayalamu allazina zalamu ayya munqalibin yanqalibun, ko kama qala Allah. Wato ana nufin waɗanda suka yi waƙe ta cikin zikiri, ta cikin salatin annabi, wannan ba da su ake ba. Dan ya ce tabi umar ghawun alam tara annahu fi kulli wadin yahimun wa annahum yaquluna ma la yaf'alu illa allazina amanu wa amilus salihati wa zakaru Allaha kaseeran wa intasaru min ba'd ma zulimu, wanda suka ambaci Allah da yawa banda su, suka samu nasara bayan an zalunce su. Wa sayalamu allazina zalamu ayyamun qalbin yanqalibun. To saboda haka a nan Sai Allah ya ƙure Larabawa ya ce wannan Ƙur'ani ba waƙe ne mai wahala ba, annabi ba mawaƙi ba ne, wa ma allamnahu shi'ra wa ma yanbaghi la. Eh, ba mu sanar da shi ba saboda in yayi ta za ku ce daman ai ta gagari rago, to wanda za ku iya ɗin za ku kawo. Kalilan ma tu'minu. Wala bi qawli, yake cewa
ولا بقول كاهن قليلا ما تذكرون.
Can da yake cewa da qawli rasulin karim wa ma huwa bi qawli sha'irin, ba faɗin mawaƙi ba ne, qalilan ma tu'minuna, ku kaɗan ne kuka yi imani a cikin lamarin Alƙur'ani. Wala bi qawli kahinin, kuma ba faɗi ne na boka ba, saboda lokacin da manzon Allah ya bayyana bokanci yana ci, akwai arrafa, akwai iyafa da sauransu, akwai abubuwa na kashe-kashen adabin Larabawa inda suke samun harkar bokanci da sauransu. To Annabi sallallahu alaihi wasallama sai zo da Alqur'ani sam ba kaulin bokaye ba ne. Eh, wato qalilan ma tazakkarun, kaɗan ne kware waɗanda kuke wa'azantuwa. Yake cewa man ya tazakkaru ya alamu anna hadha ba'idun min kalamil kahana, wanda duk ya tafakkuri cikin Qur'ani ya san ba zancen bokaye ba ne, ba irin ruqiyar su bace, ba kuma saja'i ne irin na masu waƙe ba. Idza tafakkara, idan bawaye, idza tafakkartum, idan kun yi tunani, a arabtumun nabiyya, za ku san cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama wa ma alaihi min alkhairi, da abin da manzon Allah ya zo da shi na alkhairi, wasilati, irin yanda ya zo ya jaddada sadar da zumunta ya kafa ta a wal afafi, ya zo ya jaddada kamewa daga shiga abin da yake hallaka ne. Falam yugunikum, in dai wannan duban da kuka yi Annabi har yanzu bai wadatar da ku, haza wannan bai wadatar da ku ba, an ta'alamu, kusan cewa anna haza rasulullahi, shi manzon Allah ba ne, hatta tattahimunahu bil kahana, har kuke tuhumar Annabi sallallahu alaihi wasallama da bokanci wa shi'iri da waƙe. Amma aqallu tazakkurkum, to mamakin ƙarancin tunanin a yanda Annabi ya zo cikakke mai makarimul akhlaqi ce har yanzu ba ku gane na daban ba ne. To qalilan ma tazakkaru, lalle kaɗan ne ƙwarai tunanin ku, ku tunani na masu hankali ba. Allah ya ce
تنزيل من رب العالمين.
shi wannan Alƙur'ani saukakke ne daga Rabbul alamin, shine Allah. Hadha qur'anun nazala bihi ruhul amin, wannan Alqur'ani ne wanda Ruhul Amin ya sauka da shi, shine mala'ika Jibrilu, ala qalbi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wanda ya saukar da shi a bisa zuciyar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa hazihi, wannan kalmomin su suka zama farkon ayoyin da suka shiga cikin zuciyar Sayyidina Umar, wanda da Sayyidina Umar ai an ja daga da shi akan kin musulunci da kin gaskiya kafin ya musulunta. Sayyidina Umar lokacin da ya kasance a cikin jahiliya yana da tsananin gaba ga musulmai. To cikin wani dare yana yawo a cikin Makka, shi kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a lokacin yana yin sallah a cikin wannan dare. Sayyidina Umar a cikin zuciyarsa sai yake faɗa, yake cewa ni fa ban gane ba, ma hadha allazi yaqulu Muhammadu, wannan littafin da Muhammad ya zo da shi, ni abubuwan da yake faɗa har yanzu ban gane yadda ya sa gaba ba. Saboda sai na Umar dai balarabe ne, kuma yana daga cikin waɗanda tun a jahiliya sun iya karatu da rubutu, tunda a lokacin da manzo Allah aka saka masa da Alƙur'ani mutum 17 ne kacal a cikin birnin Makka waɗanda za su iya ganin karatu a rubuce su iya karantawa. Amma kuma da waɗannan mutane guda 17 babu. Shi sa Allah ya faɗi wannan, huwa allazi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yatlu alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhum alkitaba wal hikma wa in kanu min qablu lafi dhalalin mubin. To sai na Umar yake jin wannan Alqur'ani ce ni fa ban gane Qur'anin nan, ban gane wannan ba, ban gane ba. Hada shiru, kai wannan abin da ya waƙa ce. Yana faɗar haka sai kuma Annabi ya zo daidai wannan ayar. Shirya ta akai daga halarar Allah, abu ne ya zo aka dace. Yana cewa kai dai wannan abun ko dai waƙa ce. Sai Annabi ya karanta wa ma huwa bi qawli sha'ir, yaji an bashi amsa, eh, qalilan ma tu'minun. Qala, sai na Umar ya sake faɗa a zuci, huwa yasma'u ma qultu, ko dai Muhammad yana jin abin da nake faɗa ne. Haza kahinu, lalle ko wannan ya iya bokanci.
Shi abin da yake riyawa kenan. Yace to yanzu ma ashe ma yana jin abin da nake wasu wasi har nake faɗa, lalle wannan ya cika kahin. Sai manzo Allah ya sake kan wala bi qauli kahin. Kaga an sake bashi amsa, an samu arashi kenan. Kalilan ma tazakkaru, kaɗan ne kuke tunani. Kala sai shi sai na Umar ya ce to tunda dai an bani amsa ba ainihin waƙe ba ne kuma ba bokanci ba ne, ma haza to me? Sai ya ji an karanta tanzilun min rabbil alamin, ai saukake ne daga ubangijin halittu. Haza awwalun ma adkhala al-islam fi qalbi, wannan shine farkon abin da ya shigar da musulunci cikin zuciyarsa ya Umar. Wannan hadisi ne wanda Imam Ahmad ya fitar a cikin musnadinsa daga Sayyidina Umar dan Khattabi, Allah ya kare yadda gare shi. Shi Sayyidina Umar ne da kansa yake cewa na fito na bujuro wajen inda annabi yake kafin musulunta, sai na same shi wato ya riga ni zuwa harami, sai na tsaya a bayansa, sai na ji ya buɗe surar alhaƙa. Shine dai abin da aka karanta a nan, yana wato cikin wannan hadisi na Imamu Ahmad, hadisi nan na Musnad na Imam Ahmad na al-asharatu mubashshiruna bil janna, hadisin 102 daidai. Wannan shine dalili. Wa ba'da ayyamin, bayan wasu 'yan kwanaki kuma shi dai sai na Umar ɗin. Bayan wasu 'yan kwanaki shi sai na Umaru sai ya shigo gurin 'yar uwarsa wanda ake kiranta Fadimatu bintul Khattabi. Da ya zo gurin 'yar uwarsa Fadimatu bintul Khattabi, suna karanta Alƙur'ani, wanda a lokacin sahabbai su yawa ba. Shi sai na Umar da kar manta shine na 40 a shiga cikin musulunci. To a lokacin yana bin mutane, yana ji musu rauni, yana dukansu saboda ƙarfi ne da shi. Sai na Umar yana da ƙarfi ƙwarai da gaske. Idan ya ji an musulunta har gida zai je ɗauko mutum ya dinga damfara shi da gaske. To sai wata mace take samun su take cewa to kai Umar ɗan Khattabi, kai kana dukan mutane kuma ga wato yaƙi ya ci gidanku. Yaƙi ya ci gidanku tun daga Fatima bintul Khattabi kan wakka ta ma bin Annabi Muhammad. Saboda haka ya bazamo gidan inda take. To akwai mijinta wanda a ka'idar manzo Allah idan mutum ya musulunta yana da mutum yana ɗan hali sai ya haɗa shi da ƴan talakawa guda biyu, wato talakawa saboda su samu alhairi a tare da shi. Shi kuma wannan Sa'id bin Zaid ne idan ban manta sunansa ba, mijin Sayyida Fadima, Fadima bintul Khattab, Fadima bintul Rasulullahi. Saboda haka da ya zo sai suka ɓoye karatun. Da suka ɓoye karatun sai na Umar ya bubbuga. Saboda haka ya zo har ma ya kada mijinta. Sai ta zo tana ture shi. To a lokacin akwai rubutaccen Qur'ani a gurin. Har ma ya ce ta bashi, ya ce ta ce ba za ta bashi ba saboda shi baya yin wankan janaba, baya wankan tsarki. Saboda haka sai je yi wanka, ta ce to ai bai musulunta ba. To ayoyin da ya gani sai suka shaukantar da shi akan ya tafi gurin manzon Allah. Da suka shaukantar da shi gurin manzon Allah, yana zuwa manzon Allah yana gidan Dara Arqam. Dan mun sha karanta wannan. Tunda dama wannan fanni ne wanda yake da kullun Shehu abin da ya sa mai takassusi a kansa kenan. Ya je aka waɗanda suke ciki sabon manzon Allah tsiraru suka zo suka ga Sayyidina Umar ne. Daman dai manzon Allah yana yin addu'a yana Allahumma izzal islam bi adil umaraini. Allah ka ƙarfafa musulunci ka girmama shi da ɗaya daga cikin umarawa guda biyu. Ko dai Umar bin Khattabi ko Amr bin Hisham shine Abu Jahl. Domin da Umaru da Amru kawai bambancin su a rubutun Larabci a haɗu wau ne kawai bambancin su. Amru ana rubuta shi da ainun da mimun da ra'un. Umaru ana rubuta shi da ainun da mimun da ra'un kawai. Amma wancan Amru sai a rubuta shi da mimun da ainun da mimun da ra'un da wawun. To manzo Allah yana ta addu'a Allah ya azurta musulunci da ɗaya daga cikin ɗaya waɗannan Umar. To sai ga sai na Umar ya zo gidan Arqam yana bugawa, manzo Allah ya ce a buɗe. Da aka buɗe sai ya zo ya musulunta a gurin manzon Allah. Wannan shine takaitaccen abin da na zuko saboda lokaci. Amma gobe za mu karanta full ɗin abin da aka kawo saboda hadisi ne dogo wanda yana da kyau mu bi abin cikin nutsuwa a cikin wannan littafi na firiya da tafsiri. Kamar da muke ga al'umma ba sauri muke ba. Jagororinmu sun bar mana ilimi. Jagororinmu sun bar mana abin da ake kira karatu. Sai dai kash muna da lalaci ne. Wannan firiya da tafsiri irin ilimin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya kaddara to Islam ya fesar a cikinsa. Shi kadai kana duba shi ya ka tafsiri. Kin ka duba shi ba sai ka kama wani nakan ba. Saboda haka yan kai dogon jawabi akan Sayyidina Umar.
Mun kawo wannan ne saboda Allah ya karɓi musulunci da shi. Shi yasa kullum muke kira, muke masa kirari, man ya man azhara Allah bihi dina wa azza bihi al-islama, man idza ra'ahu ash-shaytanu salikan fajjan salaka fajjan ghayra fajji. Ya wanda Allah ya girmama ya karɓi musulunci da shi, wanda idan shaytan ya gan shi ya taho sai ya kama wata hanya daban shi shaytan din. To magana sai na Umar kenan, wanda a cikin ta za mu kwana insha Allah. Da fatan abin da muka karanta daidai Allah ya ba mu ladansa, wanda muke kuskure, duk kuskuren da aka ji daga gare mu ne, Allah ya mana afuwa. Mutanen da ake yantawa a cikin wannan wata na Ramadan, musamman a cikin irin waɗannan goman ƙarshe na falala na alhairi, Allah ya yantar da mu farma sai na Rasulullah. Muna farin ciki da waɗanda suke zuwa mana daga ko'ina, da waɗanda suke mutaba'a da mu, suke bibiya ta shafuka daban-daban, ta kafafe daban-daban na isar da saƙon manzon Allah. Mu ba abin da za mu gaya wa Allah sai godiya, musamman a lokacin da ya haɗa mu da mutanen duniya wanda ba mu isa ba suke bibiyar mu. Saboda haka mun gode, Allah ya saka muku da alkhairi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa nasir al-haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdaril azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.